نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, muna 6 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 16 ga watan uku shekara ta 2024. In ba ku manta ba, lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma da ke Kundila, titin Maiduguri. Wannan karatu, kamar da 'yan uwa suka sani, muna yi don neman albarka na wannan wata da kuma neman albarka na shi Alƙur'ani, ƙoƙarin karanta Ƙur'ani da sanin ma'anoninsa da ƙoƙarin aiki da abin da ke cikin shi Alƙur'ani. Allah ka azurta mu aiki da abin da muke karantawa. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, a jiya mun tsaya kan aya ta 86 cikin Suratul Hijiri. Yau za mu ɗora kan aya ta 87. Mai Allah ya ce, Alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Na'am.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Na'am, Allah malaukaki ya ce, wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Haƙiƙa mun baka ayoyi bakwai da ake yawan maimaita karanta su, su ne ayoyin Suratul Fatiha wal Qur'an al-azim, da Alƙur'ani mai girma. La tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Kada ka zira idonka ko ka sanya idonka zuwa abin da muka ni'imta su da shi ko muka ji da su na daɗi wasu daga cikin dangoginsu, wato su kafirai kenan. Wala tahzana alaihim, kada ka nuna baƙin cikinka a kan abin da suke na kafirci, ka kira su, ka kira su sun ƙi sauraronka, wala tahzana alaihim. Wakhfid janahaka lil mu'minin, ka ƙanƙantar da kanka ga muminai.
Wato ka nuna tawazu'u da tausayinka ga wanda suka yi imani da Allah, su kuma wancan da suka kangare, to kar ka damu, kowa zai sami abin da duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwan zai doka. Wannan aya ta farko, walaƙad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce wannan aya manzo sallallahu alaihi wasallam ake gaya masa kamar da aka ba shi ƙur'ani, to haka kuma aka ba shi wasu ayoyi guda bakwai. Wannan ni'ima da aka yi masa ta Alƙur'ani da Fatiha da aka ba shi, to babu wata ni'ima da ta fi su a ban duniyan nan. Duk wani abu da kafirai suke ɗaga kai an ba su na duniya da jin daɗinta da ƙawarta da adanta da ruɗinta, to bai kai abin da aka baka ba, ni'imar Ƙur'ani. Sannan shi malamai na nahau ko balaga suke cewa adaful wato am alal khas. Ita Fatiha ayoyi bakwan nan ai suna cikin Alƙur'ani, to amma sai aka ware su aka fara faɗin su, sai kuma aka faɗi Ƙur'anin. Walaƙad atainaka sab'an min al-mathani, sai kuma aka ce wal qur'an al-azim. Haƙiƙa mun baka ayoyin nan guda bakwai da ake maimaita su a sallah yau da kullum. In za ka yi sallah guda biyar za ka maimaita Fatiha sau 17. Sannan kuma an baka Ƙur'ani mai girma. Ya yi daidai da lokacin da aka ce daren Lailatul Qadri tanazzalul mala'ikatu, sai aka ce wa ruh, mala'iku suna sassauka a wannan daren. Kaga duk mala'iku kenan, sai kuma aka ware Jibrilu aka ambace shi, wa ruhu, da mala'ika Jibrilu, don girmama shi kenan. To nan ma haka aka yi don girmama wannan ayoyi biyar da aka ba manzo, sai bakwai, afwan, bakwai da aka ba manzo, sai da aka faɗe su, kuma sai aka zo aka faɗi Ƙur'anin gaba ɗaya da aka ba shi. To malamai masu tafsiri sun ƙara ma juna ilimi wajen fassara me ake nufi da saba'an minal masani. Wasu kamar da Ibn Kasir ya kawo, ya ce su ne surorin nan guda bakwai manya-manya wanda suke ɗauke da hukunce-hukunce da wa'azi da gargaɗi da yi na yi bari na bari a cikinsu da yawa, wato ainihin Suratul Baƙara, wannan maganar Sufyanu Sauri kenan, da Ali Imrana da Nisa'i da Ma'ida da An'am da Al'araf da kuma Bara'a tare da ita da Anfal. Sura ɗaya kenan, nawa kenan? Bakwai. Wasu ka ce abin da ake nufi an ba annabi kenan saba'an minal masani. Walaƙad atainaka saba'an minal masani, mun baka wancan manya-manyan surori guda bakwai, sannan kuma da shi Ƙur'anin ka cokan. Wannan fassarar da suka yi kenan, wasu sahabbai duk sun tafi akan wannan fassarar. Fassara ta biyu ita ce cewa ai yadda hadisi ya inganta cikin Bukhari, wato ainihin dalili da yasa aka rajaha cewa a'a, waccan fassarar ba ita ce mafi rinjaye ba, fassarar da aka fi rinjayewa Fatiha ake nufi da take ɗauke da ayoyi bakwai. Dalili shine wani hadisi na ɗaya daga cikin sahabbai mai suna Abu Sa'id bin al-Mu'alla, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce marrabin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ana usalli fada'ani. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe ni, ya wuce ni ina sallah, sai ya kira ni, falam atihi, ban je masa ba, ban amsa kiran ba, hatta sallaitu fa ataituhu, sai da na gama sallan nan sannan sai na je ma manzo. Faƙala sai ce ma manaka anta atiye ni, me ya hana ka ka zo man sadda na kira ka? Faƙultu sai na ce kuntu usalli, ai sallah nake ya Rasulallah. Faƙala sai ce alam ya qulillah ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi Walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum. A baka ji abin da Allah ya ce ba ne, ya ku waɗanda suka yi imani, idan Allah da manzo suka kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku, to ku amsa masu. Ai sai da na kira kan nan sai ka yanke sallar ka amsa man. Saboda wannan ayar, in Allah ya kira, manzo ya kira, to a amsa kiran Allah da na manzo, domin za su kira ne zuwa ga abin da zai raya bawa. Ita ko sallar da kake yi, tunda ba annabi ba sallah yake, kaga ba farilla yake ba. Nafilar da kake yi, annabi ya kira ka, to sai ka yanke nafila. Ya ce me yasa ba ka yi haka ba? Ala u'allimuka suratan fil qur'an qabla an akhruja min al masjid? Ce shin bana koya maka wata sura daga cikin alƙur'ani ba gabanin ka fita daga masallacin nan? Fa dhahaba an-nabiyyu li yakhruja fa dhakartu. Daga nan annabi ya gama abin da yake a masallaci, ko ya manta ne ko ya aka yi, sai ya kama hanya zai fita, bai gaya masa ba. Daga nan sai ya ce ni kuma sai na tuna, ai ga abin da annabi ya ce zai gaya man. Faƙala, sai ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul mathani wal qur'an alladhi utituhu. Wanga nassi ƙarara ko? Annabi ce ai surar da nake so in sanar da kai ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha kinan zuwa ƙarshenta. Ya ce ita ce asabul mathani, ita ce ayoyin nan bakwai da Allah ya faɗi, walaƙad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Dan yanzu mun gane wannan fassarar, kaga wannan fassara ce nassi kai tsaye daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar sab'ul mathani su ne ayoyin nan na Fatiha guda bakwai. Kaga shi kenan magana wancan da wancan rigima ta ƙare in aka ce annabi ya ce shi kenan. Kuna ganewa? Wannan hadisi ainihin hadisi ne da Bukhari ya fitar da shi ƙarƙashin tafsirin wannan ayar a cikin sahihinsa, lambar hadisi na 4703. In ka koma cikin Bukhari ko Fathul Bari za ka ga ƙarin bayani akan wannan fassara ɗin. An gane da kyau. Kenan ashe yanzu mun gane cewa in an ce wato ainihin fassara walaƙad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, to mun gane cewa annabi an ba shi Fatiha, sannan kuma an ba shi Qur'ani. Wata baiwa ce, wata falala ce, wata minna ce ake gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Ita Fatiha ana kiranta Ummul Qur'an, kuma ana kiranta sab'ul mathani, ana kiranta Fatihatul Kitab. Sunayenta ne duka daga cikin sunayenta ita wato Fatihatul Kitab. Sura ce mai falala, mai bayani da yawa, mun yi shi sadda muka zo fassararta, wacce take ita ce wata rana sahabban manzo suka yi tafiya, suna cikin tafiya ga su da buƙata, suna wannan buƙatar sai wani sarkin gari kunama ta harbe shi, ya nemi a yi masa magani. Cikin sahabbai wani ya je ya karanta Fatiha ya tofa masa inda kunaman nan ta harbai, daga nan kunama ta faɗi, ya sami lafiya. Ya kawo garke na dabbobi ya ba su. Sahabbai suka yi ta tattaunawa, sa ci ko ba sa ci ba, halal ne ko ba halal ba. Ƙarshe suka ce he sun tambayi manzo, da suka dawo suka gaya masa ga abin da ya faru, ya ce ai su je su ci, shi ma inda ka san shi su bashi. Ma'ana kenan ana yin ruƙuya da ita Fatiha. In wani abu ya samu na rashin lafiya ana karanta Fatiha da nufin magani kuma Allah ya warkar. An gane da kyau. Sannan mai ruƙuya bai ɗaukata a matsayin sana'a, ka zo ba ka da lafiya yanka maka maɗuɗin kuɗi. Ita ruƙiya harka ce ta taimako. Idan kai ma wanda kai mashi ya kawo abin da ya baka, kaɗan ne da yawa ne ko nawa ne, sai ka karɓa, Allah ya ba da lada, Allah ya karɓa. Amma ba za ka yi mai sharaɗi kamar da likita, yadda likita Dakta yake yi, za a yi maka operation sai an yanka maka kuɗi kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, Ka cake sannan ai maka operation ɗin. Ba haka ruƙiya take ba. Ruƙiya wani abu ne na taimako, wani ya kamu da rashin lafiya da wani abu na masu, sai ka je kai mai ruƙiya, ka karanta Fatiha, ka tofa masa a ruwa ya sha, ko ka kama kansa ka karanta, ya sami waraka, shikenan kai ka gama naka. Da ka gama kuma ya kawo wani abu ya baka, shikenan sai ka karɓa a wancan babi da muka je, don wancan sahabbai ba su sa masa sharaɗi sai ya ba su wani abu za su yi mai addu'a ba. Mun gane da kyau. Shi yasa ruƙiya taimako ce, ba wai sana'a ce da mutum zai mai da ita yana karɓar kuɗi, yana yanka ma mutane kuɗi, saboda waraka wurin Allah take ba wurinsa ba. Likita wanda zai ce zai operation, zai sai kaza, zai sai kaza, a yi kaza sannan a yi aiki, in ya yanka kuɗi bai laifi ba, amma kai kama kanshi za ka yi, tofa za ka yi a ruwa da nufin Allah ya warkar da shi, ka yi ka gama ka ce a'a sai ka yanka wasu maɗuɗin kuɗi an baka, ya saba ma shari'a. Allah ka sa mu gane. Sai ayan mu ta gaba, Allah ya ce la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Kada ka miƙa ko ka zira idanunka zuwa ga abin da wato aka yi masu na ni'ima, abubuwa na jin daɗi na wannan duniya ɗin da adanta da ƙawarta, wato wasu daga cikin dangogi na su wato kafirai, abin da aka yi masu na jin daɗi, to kakka miƙa idanka kana kallo. Wannan annabi ake gaya mawa da mu gaba ɗaya, ba wai khususiyarsa ba ce. Ana so mu zama cewa duniyan nan mu tashi mu neme ta iya iyawanmu. In Allah ya baka falillahi alham, abin da ya baka ka gode, in bai baka ba ya ba wani ninkin ba ninki, to kakka ƙyalla idanka akan nashi, ya kai ka ga yi masa hasada, ya kai ka ga ƙin yi ma Allah godiya a kai akan abin da ya baka. Domin duk sanda kake kallon na wani wanda yake sama da kai, to ba za ka yi ma Allah godiya ba. Shi yasa annabi aka ce kai ya zare ido ya kalli abin da Allah ya yi masu na jin daɗi na rayuwar duniya, kamar yadda ainihin Ibn Kasir ya ce istaghin bima ataka Allahu min alqur'anil azim, ka wadatu da abin da Allah ya baka na alqur'ani, amma hum fihi min almata wa zahratil faniya, gabarin abin da Allah ya ba su na jin daɗi da wannan adon duniyar mai ƙarewa. Wannan duniyar nan za ka batta ko ta bakka, amma shi ƙur'ani sifa ce ta Allah, zancen Allah ne, shi ƙur'ani shiriya ne, wata sarƙa ce daga Ubangiji zuwa Jibrilu zuwa gare mu. In ka riƙe ta, ka yi riƙo da wannan igiya mai ƙarfi, ba inda za ta ƙyale ka ka auka sai gidan aljanna. In ka saki ƙur'ani ka kama duniya da adanta da an da kafirai suka ruɗu da shi, to wallahi ka shiga cikin ruɗu. Allah Ubangiji ka tsare mu. A wata ayar ma can, wato cikin suratu Taha, irin wannan haka Allah ya ce wala tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zaharatal hayati dunya. Kada ka zira idanka akan abin da Allah ya ba su na jin daɗi, dangogi na su wato kafirai kenan, na wannan zaharatul hayati duniya, fure na wannan duniyar. Haka Allah ya kira duniya fure. Ai kun san fure yadda yake ko? Fure sai ya fito ya yi gwanin ban sha'awa, idan aka kwana biyu uku in ka dawo sai ka nemai ka rasa, ya yi me? Ya yankwane, ya zagonye, ya zubi. To haka duniyar nan, haka Allah ya wasafa ta. Duk yadda ta kai da adon nan nata, dama ba za ta gushan ba sai ta gama ado, wanda suke cikinta har ma suna tsammanin ba za ta gushe ba. Sai Allah ya ce ataha amruna lailan aw nahara, al'amarinmu na ta tashi gaba ɗaya a darkake ta sai ya zo mana, sai ta zama kama ko ka allam taghna bil ams, kamar ba ta taɓa waye gari tana nan ba, kamar da babu duniya, haka za a share. To duk ko abin da zai ƙare bai kamata ka ruɗu da shi ba. To ana gaya ma annabi, dama annabi ba abin da ya haɗa shi da duniyar nan, dan ba abin da ba a yi masa tayi ba na duniyar. Sadda yake cikin ƙunci a Makka, an masa tayi a tara masa kuɗi a Makka ya fi kowa kuɗi, ya ce baya so. A aura masa matan da suka fi na kowa kyau a Makka, ya ce baya so. A zo ainihin a bashi mulki ya fi kowa faɗa a ji a Makka, ya ce baya so.
To a zo a yi taqarubul adiyan, a zo a bauta ma Allahnsa yau, gobe kuma a bauta ma gumakansu. Duk ya ce a'a, aka saukar da sura sukutun aka rushe wannan aƙida ɗin. Shi addini ba ka sauka daga kan addinin kawai don wani yadda da kai. Ka dubi annabi, garinsa ne Makka, aka ce ya yi, in ba haka ba duk da ya ƙi wannan suka ce to yanzu abin da ke gaba shine a raba shi da duniya. Abin da suka yanke kenan, za a yi mai kisan kwaf ɗaya, ƙatti majiya ƙarfi za su taru su yi mai kwaf ɗaya, in an zo biyan diya a raba jinin ga duk wanda suka yi kisan, shi kenan ba matsala. Allah ya masa wahayi cewa ya bar garin ya fita. To wannan ashe kun ga addini babu wani tanazuli cewa in sassauko ka sassauko shikenan, ai Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, kana kiristanci ina musulunci, shikenan mu haɗu in riƙa musulunci rabi da rabi, kai ma kiristancin naka rabi da rabi, mu haɗu a masallaci, wata ran ɗaurin aure na in gayyato ka, kai ma wata ran a naka ka gayyatan coci, a riƙa tafawa, lokacin Kirsimes ka aiko man da abinci, ni ma lokacin sallah in aika ma da abinci. Ba ka ake nufi ba? Shikenan kowa kawai ji wai kowane ma addini ne. To wannan annabi cewa kai kar ma ya ɗaga kai ya kalle su. Shi an ba shi ƙur'ani, kuma ƙur'ani ya fi komai. Wannan maganar har gare mu ne, ba annabi kaɗai ta shafa ba. Allah ka sa mu gane yadda annabi aka ba shi ƙur'ani, mu ma an ba mu, sai mu yi ma Allah godiya. Kullum nakan tuna mana cewa mu yi ma Allah godiya mu al'umman manzo. ‘Yan uwa, babu fa fiyayyen halitta sai manzo, babu fiyayyen manzanni sai manzo, sannan ba fiyayyen al'umma sai al'ummarsa. Da ni da kai muna cikin al'ummar. To don me yasa ba za ka ga wannan girman ni'ima ba? Ba za ka girmama ni'imar ba, ka tsaya a kanta, ka kula da ita, ka alkinta ta, kakkai barinta. Kana al'umman manzo amma kana abubuwa na ayyukan kafirai, ayyuka na jairai. In an ganka gaba ɗaya musulmi ba zai so ya ce kai ɗan al'umman manzo ba ne. Ba ya kamata mu gyara, ‘yan uwa. Ni'imar da Allah ya mana mu girmama ta, ni'ima ce babba. Al'ummomi na farko sun nema ba su samu ba. Allah ka sa mu dace. Mai Allah ya ce?
وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين.
Na'am.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Na'am.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ƙul inni ana nadhirul mubin, ka ce lallai ni ne mai gargaɗi, bayyanannen gargaɗi. Ku bi wasu taukidat, wa ƙul, ka ce, inni, kaga taukidi ne, sannan ana shi ma haka. Wani dai ka fahimci cewa shi fa annabi shine mai gargaɗi. Ƙul inni ana annaziru sannan almubin, ka ce lallai ni ne mai gargaɗi kuma bayyanannen gargaɗi. Kama anzalna alal muqtasimin, kamar yadda muka saukar akan almuqtasimina. Za mu ji suwaye muqtasimina. Alladhina ja'alul qur'ana idin, wanda suka sanya alqur'ani kashi kashi. Fa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'in, lallai sai na tambaye su, wato sai mun tambaye su gaba ɗaya gobe kiyama kenan. Duk bayi abin da muka aikata ɗin nan a duniya, da muminai da kafirai da jairai da munafukai, kowa cewa Allah ya fawa rabbika, Allah yakan rantse da kansa da kansa. Fawa rabbika, Ubangiji ke rantsuwa da kansa, wato ainihin na rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'in, lalle tabbas sai na tambaye su gaba ɗaya, amma kanu ya amalun, game da abin da suka kasance suna aikatawa a wannan sararin duniyar na daidai da na rashin daidai. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To wannan maganar nazara, gargaɗi, annaziru shine mai gargaɗi kenan, albashiru kuma mai bushara. To annabi dai abubuwan aka aiko shi da shi. Amma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face ga dukkan mutane, duk duniya kenan, ba wai ga Laraba kaɗai ba, ba ga farare kaɗai ba, a duk duniya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Kana mai bushara ga wanda suka bi Allah suka bi manzo, to aljanna na nan tana jiran su, an tanaje ta. Sannan kana mai wato gargaɗi ga wanda suka ƙi bin Allah suka kangare da manzo, to wuta na nan tana jiran su. Wannan shine aikin manzo, wato abu biyu, ya ce ga hanyar Allah, hanyar manzo, hanyar aljanna, ka bi ka samu. Sannan ga hanyar wuta, hanyar shaiɗan, ka ƙi ka kangare ka bi ta, shikenan ka tafi ka auka. Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mu da shiga wuta, Allah ka azurta mu da aljanna. To a nan sai aka faɗi ɗaya ɓangaren kawai, aka ce wa ƙul inni ana nadhirul mubin, ka ce ni mai gargaɗi ne ko mai bayyanannen gargaɗin. Cikin hadisi ya zo, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ashari, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama mathali wa mathalu ma ba'athani Allahu bi ka mathali rajulin ata qaumahu faqal. Annabi ya ce misali na kamar misalin wato ainihin wanda Allah ya aiko shi ne, wato ainihin misalin abin da aka aiko ne da shi, Allah ya aiko ne da shi na shirya kenan da gaskiya, kamar misalin mutum ne wanda ya zo ma mutanensa, faƙala ya ce da su, ya ƙaumi inni ra'aitul jaisha bi ainayya, ya ce ya ku mutane na ku sauraron, ni na ga rindina ta maƙiya da idanuna, na gansu ƙarara. Kuma shi wannan mutumin fa sun san shi, sun yarda da shi, sun amanna da shi. Ya zo ya ce masu, ka san da can ba a rabo da maƙiya da yaƙi ko? Waccan ƙabila tana yaƙi da waccan, waccan ƙasa tana yaƙi da waccan, yau ma ba haka ba ne? Ya ce to ni na ga runduna ta maƙiya da idona na ganta, wa inni ana nazirul uryan fannaja. Ya ce ni mai maku gargaɗi ne, gargaɗi na ƙarara. Wato uryan kamar wanda aka biyo ni ne, ni ma na sha da ƙyar, da ƙyar kun gani, da ƙyar na kawo. To ka san wanda shi ya sha da ƙyar ai zai fi iya bayani ko? Wanda ya sha da ƙyar, to in an zo ana tambaye shi me ya faru, ina jin lalle za a saurare, a ga ya zo da riga a hannu, ya zo da hula ta faɗi, gashi nan kila da wando kawai. To haka ya ce ni mai maku gargaɗi ne wanda na sha da ƙyar, saboda haka ku yi ta kanku, ku yi ta kanku. Daga nan faɗa a huɗa ifatun min ƙaumihi fa'adlaju wanɗalaƙu ala mahlihim fanajau. Daga nan sai wasu jama'a sai suka rabu biyu, wasu daga cikin wannan jama'a tashi sai suka yi masa ɗa'a, suka tashi suka kimtsa tun farkon dare, tun kafin a yi baccin farko suka kimtsa, suka natsu, suka ɗau hanya ta gudu da tsira daga barin wannan gari ka auko masu. Daga nan suka tafi a natsu suka kai tudun mun tsira, fanajau suka samu suka tsira. Wa kazzabahu da'ifatun minhum fa asbahu makanahum. Ɗaya ɓangaren jama'ar su kuma suka ƙaryata shi, duk da fa yadda ya zo ɗinan suka gan shi, sun san ba zai masu ƙarya ba, shi ma da ƙyar ya sha, amma duk da haka suka yi ko oho, suka ƙaryata shi, ba su gaskata shi ba, suka wayi gari a nan inda ya musu bayanin ba inda suka je. Saboda haka fasabahumul jaishu fa ahlakahum wajtahahum. Kwatsam kuwa da asuba sai ga sojoji rinduna sun auko masu, suka halaka su, suka yi fata-fata da su. To annabi sai ce fa zalika mathalu man ada'ani wattaba ma ji'tu bihi wa mathalu man asani wa kazzaba ma ji'tu bihi min alhaq. Wannan misalin yayi ko? Annabi ya ce to wannan shine misali na wanda ya man da'a, ya bi abin da na zo da shi na shiriya, na manzanci, ya bi hanyata, da kuma misalin wanda ya saba man, ya ƙaryata ni, ya ƙi yadda da abin da na zo da shi na gaskiya.
Wannan misalin shine misalin wancan mutumin. Misalin ya fito, an gane shi ko dai an ji? Ka san misali wani da an yi zai gane, wani kuma kila an maimaita ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa, wallahi in kana neman tsira ka bi shi. Yasa annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suke ta mamaki, wa man ya aba ya Rasulallah, waye zai ƙi aljanna fa? Ya ko gidaje irin na duniya nan da ake kankarmawa, in ka shiga nan wannan Nasarawan nan yau a ce za ka shiga gidan, za ka ƙi? To balle gidan aljanna, ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at. Sai sahabbai suke cewa zai ƙi? Sai annabi ya faɗi maganar amsar, ya ce man a ɗa'ani da halal janna, wanda duk ya man ɗa'a to ya shiga aljanna cikin al'ummata, ya shiga aljanna kai tsaye kawai. Wa man asani, wanda ya saba man, to shi kuma ya ƙi shiga aljanna kenan. Ita kuma lahira immal jannatu ne wa imman nar. Da muka zo suratul A'raf mun karanta da ku, su ma ashabul a'raf da za su tsaya a wannan tozo na la'araf, ƙarshe ina za su shiga? Aljanna. Allah zai masu rahama a gangarar da su aljanna. Ba wani gida a tsakiya ka ce kai ba ka wuta ba ka aljanna, babu shi. Yadda wasu nan suke ƙoƙarin raba ƙafa, shi baya musulunci ko baya kafirci, a'a, ko yana musulunci kuma yana kafirci, ba zai yiwu ba. Shi yasa ƴan uwa mu tsaya mu bi manzo sak, sunna sak, kar ka riƙa raba ƙafa ɗan uwa, saboda ga garanti wanda ya bi manzo zai shiga aljanna. Allah ka saka mu aljanna. Shi yasa a nan ma annabi shine mai gargaɗi, bayyanannen gargaɗi. Kuma annabi gashe mana misali, Ibn Kasir ya kawo wannan hadisi don ya fassara mana waccan aya. To da aka zo aka ce aya ta gaba, kama anzalna alal muktasimina, kamar yadda muka saukar ma masu wato almuktasimina. Abin da yasa nace zan kawo mana shi daga baya, Ibn Kasir ya kawo fassara daban-daban su waye almuktasimina. Cikin fassarar da ya kawo ce su ne wato almutahalifina, su ne masu rantsuwa. Rantsuwa lokacin annabawa wanda suke saba musu, suke kangare masu, wani bin har da rantsuwa suke haɗa da ita wajen kangara. Ya kawo mana ayoyi da suke ɗauke da irin wannan ma'anar, kamar cikin maganar wato kisa Annabi Saleh da mutanensa Samudawa kenan, qalu taqasamu billah lanubayyitannahu wa ahla. Suka ce wato suna rantsuwa da Allah cewa sai sun halaka shi lokacin da yake bacci, da ahalinsa gaba ɗaya za a auka halaka shi. Su kuma annabawa wannan abin da suke gamuwa da shi kenan, amma sai kaga Allah ya tsamar da su. Ai ba jiya muka karanta kissar Annabi Saleh ko? Da shi da Annabi Lutu, dukkan su an ƙoƙarin a halaka su, kuma dukkan su Allah ya tsamar da su. To haka kaga yadda suka hada da rantsuwa, shine qalu taqasamu. Sannan a wata ayar wato ainihin shi ma Mujahid ya ce ma'anarta kinan taqasamu ai tahalafu. Ya kafa hujja da faɗin Allah wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamut, wato cikin suratul Nahl kenan aya ta 38, wa qasamu billahi jahada aymanihim, suka rantse da Allah wato haƙiƙanin rantsuwarsu, wato rantsuwa ta gaske kenan, cewa me ainihin la yab'athu Allahu man yamut, Allah ba zai tayar da wanda ya mutu ba. Wai banda inkarin kawai Allah ba zai tayar ba an mutu, a bai isa bai, sun haɗa rantsuwa. Wallahi kamar ka ce wallahi Allah ba zai tada wanda ya mutu ba, ai ya rididdige, ya zama ƙasa, ya zama turɓaya, su a ganin su ba Allah ba zai iya mai da shi ba. Da can ya aka yi aka same ka, samar da kai bai ma Allah wahala ba, sai sake mai da kai. Shi yasa wannan rantsuwa da suke sai ake fassara cewa wato ainihin kama anzalna alal muktasimin. Can a wata aya cikin suratu Ibrahim irin wannan ya zo, awalam takunu aqasamtum min qablu ma lakum min zawalin. Awalam takunu aqasamtum min qablu, lokacin da kafirai suka zo suka ga wato ainihin azaba ga ta nan ruwa-ruwa, Allah ka tsare mu da azaba. Sai aka ce awalam takunu aqsamtum min qabl, shin ba da can kun rantse ba ne cewa malakum min zawalin, Ku ba ku da wani yadda za a gusar da ku a ban ƙasa, saboda me? Kuna ga shikenan ku kun ƙarfi, ga gidaje, ga dukiya, ga ‘'ya'ya, shikenan duniya shikenan nan za ku tabbata. Har rantsuwa kuka yi, kuka ce ainihin a ƙasamtum min qablu, can a duniya da kun rantse sai a ku malakum min zawalin, ba inda za a gusar da ku, kuna nan. To kaga wannan rantse-rantsen da duk suka yi shine aka fassara shi da cewa kama anzalna alal muqtasimin. Cikin suratul Araf shi ma a haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma. Da suka ce waɗannan ainihin a haula allazina aqsamtum, waɗannan da ainihin aqsamtum kuka yi rantsuwa a kansu cewa la yanaluhum Allahu bi rahma, Allah ba zai shafe su da rahamarsa ba, sai da kuka rantse, kuma gashi Allah ya ba su rahama ta duniya da rahama ta lahira. Rahama duniya ita ce ka sami imani ɗan uwa, ka mutu da imani, to duk rahama duniya ta ƙare ana. Sannan ka je a sa ka aljanna, can kuma ƙarshen rahama ta samu. Allah ka azurta mu da imani, ka karɓe mu muna masu imani. Wannan abin da ya kamata kenan mu gane wannan fassara kenan daga cikin fassarorin. Akwai ta fassarar da aka yi cewa ma'anar shi al-muqtasimina su ne waɗanda wato ainihin a lokacin manzo suke rarraba wato ainihin ƙur'ani, wani lokacin su ce mashi sihiri ne, wani lokacin su ce asatirul awwalina, tatsuniyoyi na farko ne, wani lokacin su ce kahana bokanci ne, wani lokacin su ce wato shi'ir ne, waƙa ne. To wannan rarrabawan da suke yi shine sai aka fassara shi da ai an saukar ma wanda suke rarraba ƙur'ani, su kira shi bokanci, su kira shi sihiri, su kira shi waƙa, su kira shi tatsuniyoyi, an saukar masu da ƙur'ani. Shine dai shine ma yake daidai da faɗin Allah allazina ja'alul qur'ana idin, wanda suke sanya ƙur'ani kashi-kashi, wani lokacin su ce waƙa ne, wani lokacin su ce sihiri, wani lokacin su ce bokanci ne, wani lokacin su ce gashi nan dai. Sai aka ba shi wannan fassara ɗin. Wasu malaman suka ce a'a, wanda ainihin ake nufi alal muqtasimina su ne wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, domin sun rarraba. Nasara, Yahudu sun kasu kashi 70 da nawa da ɗaya, Kiristoci sun kasu kashi 72. Wannan kashe-kashen masu kasuwa wanda aka ba su littafi suka aje littafin na suka bi wasu hanyoyin daban-daban. Mu ma annabi ya ce wannan al'ummar tasa za ta kasu kashi 73, ɗaya ce kan daidai, sauran duk suna hanya ta halaka ta shaiɗan. Allah ka ban mu akan daidai ɗin. Shi yasa sahabbai ba su ban manzo ba sai da suka tambaye wace ce wannan hanyar mai tsira, ya ce ita ce wacce nake a kanta yau da ni da sahabbaina. To Allah ka ban mu a kanta. Annabi yana kan Ƙur'ani da sunnarsa, wannan abin da sahabbai suka sani kenan, sai mu tsaya a kai, shine maganin wannan. Wannan kashe-kashen da Ibn Kasir ya kawo su duka dai dan a fassara mana ma'anar wato kama anzalna alal muqtasimina allazina ja'alul qur'ana idin fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah maɗaukaki ya rantsuwa ya ce wato fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Ko Ubangiji bai rantse ba dole ka yadda. To Allah ya rantse dan taukidi ne kawai, kamar da Ibn Kasir ya ce. Sannan kuma lamu ɗin ma ita ma haka nan tana ƙarfafa magana ne, lanas'alannahum ajma'ina, sai an tambaya. Ibn Kasir ya ce me za a tambaya ne? Abin da za a tambaya ita ce la ilaha illallah. Ko kowa in ya mutu sai an tambaye man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka, ko? To abin da zai sa ka iya amsa shine ka mutu da kalmar shahada, ka mutu da la ilaha illallah, ka mutu kana musulmi, kana mutuwa kana mushriki, kana mutuwa kana, to wannan fa in sun zo ba za ka iya ba su amsa ba. Shi ne ya ce kalmar nan ta la ilaha illallah ita ce abin da ake nufi sai an tambayi bayi, an mutu da ita, sannan ka mutu kan hanyar manzo ko ta hanyar daban ka je ka rakimo kake bi ba ta manzo ba. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Ina rantsuwa, Allah ke rantsuwa da kansa, sai na tambaye su gaba ɗaya, da kuka je duniya me kuka yi?
Ni kuka bauta ma Allah, manzona kuka bi, ko ta hanyar daban kuka kama? Yasa Ibnu Kasir ya ce da ya zo a nan wurin ya ce ƙala yas'alul ibada kullahum an khullataini yawmal qiyama. Wato Allah zai tambayi bayi gaba ɗayansu gobe kiyama game da wasu abubuwa guda biyu. Amman kanu ya abudun, ɗaya kenan. Sannan wa madha ajabul mursali, wannan abu su ne za a tambaya. Amma kanu ya abudun, me suka kasance suna bauta ma mutane a nan duniya? Allah ake bauta ma shi kaɗai, shi ake masalla da azumi da zakka da hajji, sauran ibadu shi kaɗai ka riƙa, ko waje ɗaya akwai wani ɗan gunki, ko waje ɗaya akwai wani ɗan tsafi da ake, ko akwai wani da aka riƙa shi ma yana yi kamar yadda Allah yake yi. Duk sai mun tambayi kowa da kowa. Sannan wa ma za a jabul mursalin, kuma me suka amsa ma manzanni da manzanni suka kira su zuwa ga tauhidi, sun amsa ko kuwa sun je sun aikata wani abu daban? Wannan shine tambayar da kowa sai an mai. Shine ƙarshen ayar aka ce amma kanu ya amalun, game da abin da suke aikatawa, wato suka kasance sun aikata a nan duniya kenan. Kamar yadda can cikin Suratu Rahman Allah ya ce fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A wannan ranar ta kiyama ba za a tambayi game da zunubinsa a tambayi wani mutum ba ko wani aljani. A'a, kowa za a tambayi shi nashi aikin ne. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi shi al-insan, kun gane, insun wala jan, me kai za a tambaya, kowa tashi ce za ta fice shi. Ko ba yau mai firul mar'u ba ne min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Wannan ranar kowa al'amarinsa ya ishe shi, ‘yan uwa. Duk wannan makusantan naka za ka gudu ka bar su. Nafsi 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 nafsi. Allah ka samu ga da kyau. Wannan ranar shine kenan za a tambayi mutane kowa game da aikin shi, kowane mutum za a tambayi. Yawma idhin la yus'alu an dhanbihi, ko fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, game da zunubinsa shi ɗan adam ba za a tambayi wani mutumin ba. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, ga laifinka a je a tambayi wani Malam Murtala mai Abdullahi yayi, a je ana yi la, kowa shi za a tambaya wallahi, kowa. Wannan nassi na Alqur'ani gashi, ko a je ana tambayar mutum, ko a je ana tambayar aljani, a'a, kowa shi za a tambaya. Allah ka samu ga da kyau. Me Allah ya ce?
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce fasda bima tu'mar, bima tu'maru, wato ka zartar ko ka isar da abin da aka umarce ka na saƙo na wahayi. Wa a'ril anil mushrikin, ka kau da kai ga barin mushrikai, abin da suke maka na izgilanci, na gaya maka baƙaƙen maganganu, to kar ya hana ka wato isar da abin da aka umarce ka na wato manzanci. Inna kafainakal mustahzi'in, lallai mu za mu isan maka daga masu izgilanci, wato daga masu izgilancin nan da suke maka, za mu isan maka game da su. Allazina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhara, waɗannan da suke sanya wasu ababen bauta tare da Allah. Wa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani, da sannu. Ka ji fa, ko a nan duniya wani mai mulki ya ce maka za ka gani, kai ka san ba magana ba ce mai daɗi, za ka shiga taitayinka, wani oga ɗinka, musamman harka masu ɗamara, a ce to za ka ga abin da za ka gani, to balle Ubangiji ya ce fa saufa ya alamuna, da sannu za su sani. Walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, haƙiƙa mun san abin da Wato yake cikin ƙirjinka na ƙunci game da abin da suke faɗa maka na izgilanci da faɗa maka baƙaƙen maganganu. Ƙarasa gaba sai mu dawo mu shirya.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Na'am.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Na'am. Allah Maɗaukaki ya ce, Fasabbe bihamdi rabbika, ka yi tasbihi game da tsarkake Ubangijinka kuma game da godiya ga Ubangijinka, wa kun minas sajidin, ka kasance tare da masu sujuda. Wa abudu rabbaka, ka bauta ma Ubangijinka hatta ya tiyaka yaqin, har yaƙini ya zo maka, ma'ana mutuwa kenan. To, wannan aya ta farko fasda bima umaru, wato Ibn Kasir ya ce a nan wurin Allah ne yake amira rasulahu bi iblagi ma ba'athahu bi. Allah ne yake umartan manzansa ya isar da abin da aka aiko shi da shi, wa bi infadhihi wa sada'i bi, da zartar da shi da kuma kece shi ƙarara, domin asadau shine abin da aka ce ka kece shi, kar kai wani ƙumbiya ƙumbiya da wani karkatai karkatai, ko ka riƙa faɗin magana mai harshe biyu. Fasda bima Umaru, ka faɗi abin da aka umarce ka kai tsaye, shine qul la ilaha illallah ko qulu la ilaha illallah tuflihun, ko ce ba abin bauta da cancanta sai Allah ku rabauta. Wannan sura sura ce Makkiya, saboda haka ayoyinta galibi magana suke yi kamar yadda muka faɗi tun farko akan abin da ake kiran mutane zuwa ga tauhidi. To annabi ake masa ja masa kunne kai ya yadda ya ruɗu da izgilanci masu izgilanci, cutarwa masu cutarwa, maganganun masu magana, a'a kawai fasda bi ma Umar. Manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce an umarce shi ne ya kau da kai, shine wa huwa muwajahatul mushrikin bi, fuskantar mushrikai da yake a wannan lokaci mai wahala na zaman Makka kenan. Wannan lokacin Abdullahi dan Abbas yadda ya fassara fasda bi ma Umar, bi ma'ana amdihi, ka zartar da wannan Qur'anin ka ci gaba da karantar da shi. A wata ruwayar if almatu Umaru, ka aikata duk abin da aka umarce ka. Sallah an saukan ma annabi ita tun a Makka, to ka je kai sallah. Duk ababa da aka sauka mai na umarni yayi. Sannan da kuma wa huwal jahru bil qur'ani fi sala, da kuma bayyana qur'ani a sallah, domin da farko qur'ani annabi sai dai ya karanta shi a ɓoye, a ɓoye, bai isa ya a fili ba. Suna ji tunda su sun san ƙur'anin, sun san me yake nufi. Ka san wasu suna jin ƙur'ani ba su ma san me ba ko, to su sun sani. To shi yasa lokacin da aka ce fasda bi ma Umar, to sannan fa zai fara karatun ƙur'ani a sallah kuma a fili. Za su fito su ca, ai daga sannan ɗin idan sai rufe, suka yi ta ƙoƙarin ya za su cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa a'rid anil mushrikina, ka kau da kanka ga barin mushrikai, inna kafainakal mustahzi'ina, mu mun isan maka game da masu maka izgilanci. Balligh ma anzalallahu ilayka min rabbik, ka isar da abin da Allah ya saukar maka ko aka saukar daga Ubangijinka. Wala taltafit ilal mushrikin, kar ka waiwaya zuwa ga mushrikai, allazina yuriduna an yasudduka an ayatillah, wannan da suke so su toshe ka, su rufe maka baki game da ayoyin Allah. Can cikin suratul Qalam Allah ya ce wato waddu law tudhinu fayudhinun, wai suna so da za ka ɗan sassauto su ma sai su ɗan sassauto, ma'ana kai shiru. Ba haka suke cewa ba yanzu ka ɗan rarre, ka san yanzu ma haka ake yi, sai a ce wa'azin nan ya yi zafi, a daina irin wannan, ku daina shi magana kan tauhidi, aƙida, raba kan jama'a yake. Kawai ai magana sallah, tsarki, zakka, hajji, magana aure kullum ko kisan aure, raba aure, to waɗannan duka ana yi ai. In ka tara malamai 170 duk kusan kan suke magana. To ita kuma aƙida da ita aka halice mu don ita, haƙƙin Allah, kuma haƙƙin Allah sai ka sauke shi ma za a tambaye ka sauran haƙƙoƙi. Tauhidin ka bai tsaya ba, Aƙidarka tana rawa, har yau kana da wani ɗan malaminka na da ke duba maka. Me amfanin sallarka? Kana da wani shehinka da kake ganin shehin ya mafi manzo daraja. Yaya kake gani? Kaga sai an fara maka bayani cewa ka tsaya kyam kan tauhidi. To in ka fara bayani kan tauhidi sai maka ca, sai su riƙa waddu ko law tudhinun, ku ɗan kar ka, ku ɗan sassauta mu sassauta, a riƙa haɗuwa, ai ba komai, ai abin duk a hankali ake yi, mutane lallaɓa su ake yi. A lallaɓa mutane akan tauhidi, a tauhidi ba a lallaɓa ne, bai lallaɓa ba. Saboda haka ce mai aka yi feɗe ya faɗi gaskiya. Shi yasa a wata ayar aka ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu yasimuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar da shi daga Ubangijinka, wa in lam taf'al, in fa baka aikata hakan ba, fama ballagta risalata, to baka isar da manzancin ba, baka isar da saƙon ba, wallahu yasimuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane, kar ka ji tsoron su. To su malamai magada annabawa ne. Duk malamin da yake dan Allah kuma yana yi dan neman lada wurin Allah, to Allah ne zai ba shi kariya, ko ba abin da zai same shi in na ajali ne sai sadda kwanakinsa suka ƙare. Ba wani malami da ya taɓa mutuwa face sai da ajalinsa ya cika cif cif. Shi ko ajali yana da hanyoyi da yawa. Wani yana kan gadon shi ajalin shi zai zo, wani yana kan gadon asibiti, wani kuma harbe shi za a yi, wani bindige shi za a yi, kamar yadda aka yi ma shehun Sheikh Jafar da su Malam Albani. Kafin su can an kashe manya-manyan malamai na musulunci. Kinan wannan ba wai shine ke hana a ƙi faɗin gaskiya ba, ita gaskiya ke ce ta ake, amma a babinta, a muhallinta. Abinda ba a so, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi karan tsaye ga kafirai ba, ya je wa'azi inda bai dace wa'azin ba, ya faɗi abu inda bai dace ba ko ba lokacinsa ba. Ka je ka karanta usulubinsa na da'awa, za ka ga yadda annabi ya da'awa cikin tsari da natsuwa. To haka ya kamata duk masu da'awa su yi, amma bai kamata dan wani ka ƙi faɗin gaskiya ba, me zai maka, ko dan wani me zai baka, ko dan wani zai ka, duk wannan ka ji tsoron Allah. Abinda aka faɗa mu manzo, in dai hanyar shi kake bi, to kai ma ita ake so ka bi. Allah ka sa mu gane. Wannan sai magana wato aya ta gaba, ko inda ainihin cewa allazina yaj'aluna ma Allahi, ko allazina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhara. Suwaye ne wanda suke izgilanci? Su ne wanda suke sanya ma Allah wasu allolin. In aka ce ja'aluna ma Allahi ilahan akhara, suke sanya wasu ababen bauta tare da Allah. Allah shine Allahu. Allahu daga alma'aluhu ne, ma'ana alma'abudu ko abin bauta kenan. To su kuma sai su kawo wasu ilahan ɗin, wasu ababen bauta ɗin na daban. Wani sai ka ga ya riƙi wani aljani yana bauta masa, wani ya riƙi dutse, wani ya riƙi rana, wani wata, wani son zuciyarsa zai riƙa yana bauta mata, wani dukiyarsa zai riƙa bauta ma, wani kuma gashi nan daban-daban hanyoyi za ka ga ana ta bi ababen da ake. To duka waɗannan sai Allah ya ce fasaufa ya alamun, da sannu za su sani. Ibn Kasir ya ce tahdidun shadidun wa wa'idun akidun liman ja'ala ma Allahi ma'budan akhar. Wannan jagargaɗi ne da jan kunne mai tsanani mai ƙarfi da wato gargaɗi na gaske game da ainihin wanda duk ya sanya ma Allah abin bauta tare da shi, to lallai zai gamu da gamansa gobe kiyama. Shi yasa uwa mu tuba daga duk wani hanyar shirka, duk hanyar da za ta kai mu ga shirka to mu nisance ta, saboda wannan hanyar ita ce za ta kai mutum wuta har abada. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai taɓa gafarta ma wanda ya mutu yana shirka, amma wanda ya koma bayan wannan, to wannan Allah ya so sai ya gafarta masa. Allah ka gafarta mana. Sai ayoyin ƙarshe aka ce shine wato ainihin inda Allah ya ce fasabbi bihamdi rabbika ko walaqad ko na'am walaqad na'lam.
Allah maɗaukaki ya ce wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Haƙiƙa mun san abin da ke samun ƙunci a ƙirjinka, ko ƙirjinka yake samun ƙunci, bima yaqulun, da abin da suke faɗa maka. Wannan kalmomi ai ba su da daɗi. Kana kan gaskiya a ce maka maƙaryaci ne kai. Abin da kake faɗin nan wahayi ne, a ce a sihiri ne. Abin da kake faɗin nan zance Allah ne, a ce waƙa ne. Abin da kake faɗin nan zancen Allah ne, a ce tatsuniyoyi ne. Wannan akwai abin mummunan magana irin wannan? Izgilanci kenan. To sai ake ba annabi haƙuri, abin da ake ce ma tasliya. In kun san tasliya shine haƙurtarwa, a riƙa faɗa ma abin da za ka yi haƙuri. To shi Allah yakan yi ma manzansa cewa ainihin ya yi haƙuri, Allah ya san abin da ke cikin damuwa na ƙirjinsa, abin da ake gaya masa ya haƙuri. To kaga a yau kai ɗan uwa kana kan daidai, ka san ana samun wannan, kaga matashi suna tare a majalisa, wani tsamhe kaga Allah ya shirye shi, ya je wurin tafsiri, ya je wurin karatu, azumin Litinin, Alhamis, karatun Ƙur'ani, ya nema abokansa wa'azi. Zai kaga wannan abokan na suna masa izgilanci. To ya ustazu, mu za mu wa'azi yanzu? Eh, to ka yi haƙuri ɗan uwa, ka ci gaba, kar ka daina masu wa'azi wannan abokan naka. Ka jawo su ka wannan majalisar wacce a yi da wancan, a zagi wancan, a tsine ma wancan, ka yi ƙoƙari ka rusa ta, ta koma majalisa ta ilimi. Wannan abin da za ka yi sai ka gamu da ƙalubale, to ka tsaya ka daure, kar ka yi damu da duk abin da za a faɗa maka, tunda annabi ma ga abin da aka gaya mashi shi ma ko? Sai ayi na ƙarshe aka ce fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi game da gode ma Ubangijinka, sannan wa kun minas sajidin, ka kasance cikin masu sujuda. Malamai suna cewa za ku ga sau da yawa annabin aka ba shi haƙuri ko ya sami wata nasara sai a ce to yi tasbihi. Ko? Idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, sai aka ce me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. To nan ma da aka koro magana aka koro sai aka ce fasabbih. Tasbihi ‘yan uwa shine tsarkake Allah daga duk abin da bai cancance shi ba, tsarkake shi da sunayensa, tsarkake shi da siffofinsa, jingina masa abin da ya cancanta a jingina masa, kore masa abin da ya cancanta a kore masa, shine tasbihi. Subhanallah, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya kori a jingina masa mata, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya kori a jingina masa ɗa, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya kori a jingina masa gajiya, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya kori a jingina masa rowa ko babu. Wannan duk ba an jingina ma Allah ba? Yahuda sun jingina ma Allah cewa shi ma inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya wa iyazu billah. Haka nan wasu kiristoci suke cewa Isa ɗan Allah ne wa iyazu billah. Su ma Yahudu su ce Uzairu ibn Allah. Haka dai. To duk wannan in ka ce subhanallah duk ka kore ma Allah wannan ababa. Shine malamai suke cewa kullum ana son tahliya, sannan kuma sai a sami tahliya. Ka kore ma Allah duk abin da bai cancanta a jingina masa ba, to sai kuma ka zo ka jingina masa abin da ya cancanta na sifofi na ɗaukaka da buwaya da kamala. Shine sai kai masa me? Sai ka ce wato alhamdulillah, ko Allahu akbar, walillahi alhamd, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wannan duk sifofi ne na me? Na kamala. To kaga ka kore ma Allah abin da baya a jingina masa, nan kuma ka siffanta da sifofi na kamala. Ka ce alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Ababen da kai baka ma san iya ababen da ya baka wanda zaka godan ba. Wayan ta'udu ni'matallahi la tusuha. To wannan shi ake yi sai a sami kwanciyar hankali, a sami zaman lafiya. Shi yasa malamai suka ce lallai in muna so mu sami zaman lafiya to mu ta tasbihi.
Mu ta tahmidi, mu ta takbiri, mu ta istighfari, sai kaga Allah ya saukar da natsuwa da kwanciyar hankali a cikinmu. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah zukata suke samun natsuwa. Na tabbata duk wanda ke wurin nan yanzu, inda da wata damuwa da take damunka ta rayuwa, ko ta wata damuwa ta cuta, ko ta wani hali, kana zuwa ana karatun ne kai ta samun relief, sai kai ta samun relief, abin sai ta sauka, sai kai ta mantawa, sai ta fita daga zuciyarka, sai ka ga natsuwa na shiga. To haka shi Ƙur'ani yake, haka ambaton Allah yake. Sada kuma ka je aka yi ta karanta maka labarai na yau na tashin hankali, to zuciyarka za ta ƙara cika da baƙin ciki, ta ƙara cika da baƙin ciki. Ko ba haka ba ne? To amma ka zo kana jin Allah ya ce, annabi ya ce, to wannan shi ne shi ya sa ma wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai addu'a ta yaye baƙin ciki, ita ce la ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Annabi ya ce in baƙin ciki ya dame ka da damuwa da halin ƙunci, to kai ta karanta wannan, kai ta karanta ta, ta zama bakinka ya saba. Ba zikiri ne na zan yi ƙafa kaza ba, zan ƙirga sai ko ina. Ina tuna lokacin muna ɗalibai a ɗakinmu kan gadona, kana zuwa a sama wannan za ka gani a rubuce. Ba don komai ba ne riƙa tuna ma kaina yawan karanta ta. To yanzu duk sai ka ga ba mu ma san su ba. Ibn Kasir ya kawo waɗannan addu'o'i da ire-irensu ƙarƙashin wannan wuri. Malaminmu Dr. Sani Umar shi ma tafsirinsa da yayi ya kawo wannan ƙarƙashin wannan fasabbi bihamdi rabbika ɗin wa kun minas sajidina. Daga cikin abin da ke kawo kwanciyar hankali shine sallah, domin sujuda ai sallah ce ko? Shi yasa ya inganta nan ma shi ma Ibn Kasir ya kawo hadisi ingantacce cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza hazzabahu amrun sallah. Au lokaci ya cika, ba ku gayan ba? Ai ban na manta su doka aje wannan. To masha Allah, lokaci ya cika daidai. To manzo sallallahu idan al'amari ya ci kwaikwaye masa, yakan maza ya mai da hankali zuwa sallah. To kai ma haka yanzu sai kai ta nafilfili, kai ta istighfaru, kai ta waɗannan abubuwa duk sai Allah ya yi mana. Allah ka yayi mana. Nan za mu tsaya, sauran aya ta ƙarshen wa abudu rabbaka hatta ya ce kilikin, gobe sai mu buɗe da ita in Allah ya kai mu lafiya.